To fa, aljanu sun fara zuwa duba Adam A. Zango asibiti. Na Kwango ya bankaɗo sirrikan 'yan Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa'i ittifaƙi cewa masu zuwa duba Adam A. Zango sun fara zarce mutane har da aljanu. Domin kuwa wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan TikTok a 'yan kwanakin nan, an tabbatar cewa masu zuwa duba Adam A. Zango a rana suna zarce mutum 200 zuwa 300. Wannan hakan ne fa masu jinyansa suka fara tsorita kan yawan ɗimbin masoyan da suke zuwa duba jikin jarumin. Wanda hakan ne fa saka suke ittifaƙin cewa ko kuma suke zargin akwai aljanu wanda suke kawo masa ziyara domin duba shi da sauran abubuwan dai da aka bayyana a wannan faifan bidiyo. Adam A. Zango dai kowa ya san cewa ya samu hatsarin mota wanda a halin yanzu yana karɓar magani a asibiti. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
In taƙaice maka ba doguwar magana ma ta dawo gajera. A rana ɗan adam bai zo ganin Adamu ba, ana iya samun kamar mutum 300 zuwa mutum 400. A cikin waɗannan mutanen da suke zuwa mutum 400 nan ko 300 a rana, har da aljanu a ciki.
Ana ta raɗe raɗin cewa an ba shi jarumi wata sabo mota, ana taya mu ɗiɗi, ya gaskiyar labarin?
Gaskiya magana, wannan magana ba daga wannan rediyo mai jini ne yake ba da ita. Amma mu daga gare mu kawo yau har yanzu babu wanda ya kawo wannan makullin mota ya ce mana gashi. Wannan na ba ma'adan iya zango.
Ana ganin jarumi Ali Nuhu wai bai zo ya duba shi ba, kuma wasu na cewa shi ya ɗauki ɗawainiyar duba shi a asibiti, ya gaskiyar labarin yake?
A jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, sunana Anas wanda kuka fi sani da magajin A Zango a dandalin sada zumunta.
To kana ɗaya daga cikin wanda tunda shi jarumi Adam A. Zango ya samu wannan imtila'i na haɗari kana cikin masu jiyan shi, yanzu ya yanayin jikin nashi?
To babu abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce ma Allah alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mu gode ma a bisa ni'ima da kai ma wannan bawa naka na jama'a da addu'o'i da ake ta samu. Yanzu dai yau ina ganin kamar kimanin kwana 7 da samun wannan ibtila'i da ya samu wato ainihin mai gidanmu. To amma ga dukkan alamu jikinsa yanzu in ka gan shi, na tabbata ba za ka ce wai sati guda ne da yin addu'an nan ba, za ka ɗauka irin ya kai sati 2 ko 3 haka. Saboda jikin gaskiya.
To yaya yanayin kuka ga yadda al'umma ke tururuwa wurin duba su, ya kuke kasancewa ga al'umma?
Wala alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma al'umma sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sakamakon idan mun saka doka mun ce ba za a gan shi ba sai ƙarfe kaza, mutane suna ba mu haɗin kai da goyon baya. Wato duk wanda ya zo aka ce masa a'a ai ko an masa allura ne ko kuma yana bacci ne, sai ka ga mutum ya ba da haɗin kai yana a'a to ai ba damuwa, Allah ya bashi lafiya. Mu da ma fatan mu addu'a ne muke masa da fatan Allah ya bashi lafiya. To babu wani wanda ya ba mu wani ciwon kai.
To a iya cewa asibiti, a yawanci asibiti suna kamar wannan shine bakon abu. Ya kuke jin masu irin kula da asibitin suka ga wannan lamari na ganin tururuwan mutane?
To wallahi akwai ma'aikacin asibitin, wato ainihin mai gadin su, ya ce tun da suka buɗe wannan asibitin ƙarfe 12 suke rufe gate. To amma gaskiyar magana a yanzu a halin da ake ciki yanzu sai suka yi ƙarfe 2 ba a rufe gate nan ba. Daga ƙarshe ma an rufe gate ɗin ma wasu haura suke. In taƙaice maka ba doguwar magana ma ta dawo gajera. A rana ɗan adam bai zo ganin Adamu ba, ana iya samun kamar mutum 300 zuwa mutum 400. A cikin waɗannan mutanen da suke zuwa mutum 400 nan ko 300 a rana, har da aljanu a ciki. Sakamakon shekaran jiya ma wata ta zo aljana ce.
A iya cewa ka ce fa aljana, ya abun ya kasance?
Abin da ya sa muka ce maka aljana ce saboda ta zo tana zuwa ƙofar ɗakin na aljanin suka zo. Da suka shiga suka kalle shi suka ce mun zo gaida Adam A. Zango ne, muryar dai ba nata ba ne. Mun zo gaida Adam A. Zango ne, sai muka ce to sannan ku da zuwa. Allah ya bashi lafiya. Sai ta ce kar ka damu, za ka tashi in Allah ya yarda. Za ka tashi. Bayan ta gama wannan addu'o'in ta fito, ta nemi wuri ta tsuguna a wurin. Sakamakon mun ga jikinta na kyarma. Alamun mutum ko ya ga abun tsoro ko ta gane ko ya ga wani abu. To bayan ita kuma ma wata ta sake dawowa ita ma da tantin.
Aljana.
Ita ma wannan daga Maiduguri ta zo.
Aljana.
Aljana ce ita ma. Ita ma tana zuwa bakin ƙofa aljana suka tashi. Su ma suka shigo suka ce ka yi haƙuri za ka tashi. Insha Allah wannan abun jarabawa ce Ubangiji ya maka. Kuma wannan lokacin Allah ya nuna maka masoyanka da baka san da su ba, saboda daga garuruwa har daga wasu ƙasashe ana zuwa. An zo daga Kamaru, an zo daga Ghana, an zo daga Niger. To
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine na Congo ya bankaɗo sirrukan 'yan Kannywood a halin yanzu. Labarin da ke zuwa shine an yi hira da tsohon jarumin Kannywood din, inda ya bayyana cewa a halin yanzu masana'antar Kannywood din na dab da rugujewa, ko ma ya ce ta ruguje, domin kuwa akwai abubuwan da suka yi a masana'antar wanda a halin yanzu kuma an daina bi kan wannan tsarin. Kabiru na Congo ya bayyana cewa kuma su an daina ganin su ne saboda an daina yin abin da ya kamata a masana'antar, wanda ya kira ga ya kamata a zo a gyara, a haɗu, a dawo da Kannywood kamar yadda take a da. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, inda mutane da dama suke ta alawade kan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a masana'antar, inda masana'antar ta lalace kwata-kwata a halin yanzu, babu ji babu gani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Mutane da yawa sun daɗe ba sa ganin ka a harkoki irin waɗannan. Shin ritaya ka yi ne ko kuma ka ɗan ja da baya ne kaɗan, irin abin da ake cewa ja da bayan rago, za ka sake dawowa?
To, aka ce ba wai ja da bayan rago ake cewa, ja da baya ga rago.
To ka gani ba?
Wato gaskiyar lamari, kullum kana yin abu ne kana auna yaya yake. Ina koyarwa, malamin makaranta ne, kuma haka na saba, haka mai gidanmu na tashi na ga yana yi. To ganin malamin makaranta ne ni, amma ina da ɗan lokacin da zan je in yi wannan harka. Harka ce mai cin lokaci, amma ina jin ina da saƙon da zan isar. To ne sai na yi amfani da wannan dama. To yanzu abubuwan suna ɗan canzawa. Ana yin fina-finan ba ba a yi ba. Mafiya yawa ana yin fina-finai ne da yaren Hausa, amma ba fina-finan Hausawa ba. To da haka sai na ga aikina wannan kar in bar shi kuma abubuwa su lalace. Sai na haƙura nake hutawa. In an zo sai na ce ban da lokaci ko ina wani abu ko ba zan samu dama ba. Dan a ɗan huta, yau da gobe sai Allah. Sab kuma abu in yayi yawa mutane su ta ganin ka, su ta ganin ka. Wani lokacin sai ka ishe su. Amma dai magana ta gaskiya, na bari saboda yanayin abubuwan da ake yi kawai. Ba zan iya jure kowane abu ba saboda lokaci na da take ci. Wannan shine kawai abin da zan ce game da wannan.
Yawwa, alhamdulillah. Alhaji Kabiru, lalle ka kawo wani muhimmin abu da zan ma tambaya nan, ba zan wuce wannan gabar ba. Kace ana yin fina-finai da kamar harshen Hausa ne, amma ba fina-finan Hausawa ba. Me kake nufi? Yi ƙarin haske kan wannan.
Cewa na yi ana yin fim ne da yaren Hausa, ba fim ɗin Hausawa ba. Ma'ana yaren Hausa ke nunawa a cikin fim ɗin, amma ba ainihin Bahaushe ake magana ba. Idan ka ɗauko Bahaushe ko na yanzu, uba da ɗansa ba za su jero ana wannan taƙama abun nan ba. Uba ya san shi uba ne, ɗa ya san shi ɗa ne, duk wayewar kansa. Akwai waɗansu satin abubuwa na ladabi. Sannan kuma ganawa ko kalmomin da ake faɗa ba na cikakkun Hausawa ba ne. Ya kamata in kana fim to ka kare yaren Hausa dan da shi kake magana, ka zo da al'adunsa. To galibi muna ajiye al'adun muna sako baturiyar al'ada. Shi sa nake cewa fim ɗin da yaren Hausa ake yi. Bahaushen yau yana iya yin falo da tangamemen guri da waye da waye, duk yana iya yi. Amma in ka kwashe waɗannan shekaru, ka kwashe shekara 40 baya, to za ka gan shi ko kujera ce ta musamman ce tasa, ba irin ta kushin ta yawan nan, baturiya ce wannan. In kana so ka yi fim ɗin da yake maganar shekara 40, hatta tabarma ka yi ƙoƙari ka kawo karauni. Ballantana ka ce za ka tafi fim ɗin da yake shekara 70, 80. Sai ka sa karauni, sai ka yi alkuki, Sai ka zo ka yi zaure na musamman na ƙofar gida. Sai ka yi abubuwa daban-daban. In girki ne ma sai an ga tukunya an ɗora ana kunna itace. Da mutar kama da wannan. To akan yi, amma galibi in ka zo me za ka ce ga rayuwar Bahaushe? Su Turawan da suka kawo fim muka fara da su. Ka kula duk abin da za su sai sun kare tasu rayuwarsu. In ka ga suna wani abu kuma tallan wani abu suke yi. Ko fina-finan nan da yaƙe-yaƙen nan ai talla suke na nuna wa mutane suna da ƙarfi. Ai shi ne kawai. To wannan shi ne abin da nake nufi.
Alhamdulillah. Wannan dai Alhaji Kabiru, na san akwai lokacin da dama kullum sai a ce Alƙalin Akasi, wani fim da ka taɓa yi, kuma na san akwai al'adu a ciki da yawa wanda su gyare-gyare da wato rashin irin waɗannan fina-finan da aka koma wasu abubuwa daban, shi ya jawo ka ga gara ka ja da